أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu yi tsokaci game da kama tsohon ministan lantarki na Najeriya mai suna Sale Mamman, wanda ba da jimawa ba kotu ta yanke masa shekaru 75. Daga baya kuma a jiya Talata cikin dare, wato ko in ce yau kenan zai zama. In mun ɗauko lissafin mu a addinance, ko mu ce shamsiya da kamariya, za mu ga akwai bambanci tsakanin lissafin Bature da na Musulunci. Bature yana amfani da lissafi na kamariya, wato a lissafin Bature jiya da dare daidai ke da yau Talata, domin daga 12n dare abin da ya gaba zuwa waye gari duka safiya ce a wajen Bature. Amma a Musulunci muna amfani da wato shamsiya ne, sai ya zamanto daga faɗuwar rana ne wato yini yake karewa, wannan rana take karewa, sai kuma rana mai binta. Ala ayyi halin, sun ce abin ya faru a jiya Talata da misalin ƙarfe 3 na dare. Me suke nufi da wato yau Talata kenan da safe da misalin ƙarfe 3 na safe? Haka lissafin zai zama. A mu kuma a namu lissafin sai mu ce a jiya daren Talata, a jiya kenan, jiya Litinin daren Talata da misalin ƙarfe 3:30 na dare hukumar EFCC ta yi nasarar tafke shi. Akwai rudani game da kotu ta yanke masa shekaru 75, sannan hukumar EFCC ta kama shi. Abin da aka sani, duk mutumin da aka kama aka gurfanar da shi a kotu, kotu ta yanke masa hukunci, ana cewa an yanke hukunci, da gidan gyaran hali za a wuce da shi. Ba belin shi aka ba da balle a ce kotu tana sakin shi hukumar EFCC ta ram da shi. A'a, kotu ta yanke masa hukuncin shekaru 75. Bayan ɗan lokaci sai gashi kuma hukumar EFCC ta kama shi bayan 'yan kwanaki a jihar Kaduna. Ga dukkan alamu sun kama shi ne a gidansa. Ya aka hakan ta kasance? Ko ba menene, zamu ji bayani filla filla game da wannan batu wanda yake cike da darussa, kamar da zamu faɗi darussan da ke cikin wannan batu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. To da farko, waye Sale Mamman? Sale Mamman shine tsohon ministan lantarki na Najeriya wanda ya yi aiki tare da marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammad Buhari, Allah ji kansa ya gafarta masa. Sun yi aiki tare, inda Buhari naɗa shi a matsayin ministan lantarki a watan August na shekara ta 2019. Ya yi aiki kusan shekaru 3, sannan Buhari dakatar da shi a watan September na shekara ta 2021. Sauke shi ɗin yana da alaƙa da ire-iren tuhume-tuhumen da suka biyo baya, wanda ƙarshe waɗannan tuhume-tuhume suka bayi ga hukuncin da kotu ta yi masa a watan Mai na shekara ta 2026. Kamar da rahotanni ke cewa, Sale Mamman an tuhume shi da abubuwa ɗaiɗai, wato to charges ne sun kai guda 12. Laifuffuka ne manya-manya da suka haɗa da cin hanci da rashawa, karkatar da kuɗaɗe. An zarge shi da karkatar da kuɗaɗen da kuɗaɗen adadin su ya kai wato kimanin wato biliyan naira biliyan 33 da kusan miliyan 800, biliyan 33 da kusan miliyan 800 kenan. Kuɗin sun kusa kai wato sun kusa kai biliyan 34 kenan. Ku duba waɗannan kuɗaɗe masu yawa waɗanda sun kusan kai dalar Amurka miliyan 24. Kuɗaɗe ne manya-manya waɗanda sun isa a yi wa talakawa manya-manyan ayyuka, a gina musu asibitoci, a gina musu makarantu, a ainihin wato haɓaka lafiya, a haɓaka hanyoyi, a gyara hanyoyi, a ainihin inganta rayuwar talakawa. Abin takaici, a wannan minista ya zo a daidai lokacin da gwamnatin da ta naɗa shi take ta alƙawarin cewa ana rantsar da su wutar lantarki kawai kunno ta za. Haka Buhari ya faɗa, domin muna kyautata masa zato, a zatansa abin mai sauƙi ne. Bai san cewa gwamnati ta lalace ba, bai san cewa hatta mutanen da zai kawo a matsayin waɗanda da su da yawan su maciya amana ba ne. Magana ta gaskiya, yanda muke zuwa mu zaɓi mutum muna zaton nagari ne, sai ta bayyana ba nagari ba ne ba, ya ci amanar mu. Kusan haka su ma shugabanni suke naɗa wasu mutane a mukamai, ƙarshe su ci amanar su, sai ta bayyana ba mutane nagari ba ne. Ba na ji a tarihin demokuraɗiyyar Najeriya wato an taɓa samun wanda aka ci amanarsa daga cikin shugabanni irin Buhari, wanda ya naɗa mutanen da ya ba su cikakken aminci, ya ba su yadda a zatonsa za su yi aiki tare da shi don su inganta gwamnatinsa, sai gashi su suka rusa gwamnatin. Kusan in ka so 70 cikin 100 na zagin da ake wa Buhari su ne sanadi. In ka ɗauki wasu abubuwa na tsauri da tsare-tsarensa suka zo da shi, to 70 cikin 100 na wahalhalun da aka sha da matsalolin da aka fuskanta ake zagin sa yana koma ne zuwa ga ire-iren waɗannan. Da yawa Buhari zai sa hannu ya miƙa musu, sai su wawure su daga ciki. Yanzu shi wannan mutum, waɗannan kuɗaɗe da ake magana, naira biliyan 33 Da ainihin miliyan 800. Kuɗaɗen menene? Kuɗaɗe ne na inganta wutar lantarki na Mambila da Zungeru. Wutar da ake ganin in an gyara ta za a samu matsala, wato kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a Najeriya. Zai taimaka wajen magance matsalar wutar lantarki. Sai aka zargi cewa ya karkatar da waɗannan kuɗaɗe, ya yi rubda ciki a kansu. A daidai lokacin da talakawa ke kwana a cikin mugun zafi. Ka kwatanta yanayin da zaka tsinci kanka, babu lantarki, baka da sola, ga tsananin zafi ana yi, ga sauro yana cizon ka. In ka shiga ɗaki zafi, in ka fito waje sauro, in ka shiga net zafi, in ka fito daga net sauro. Baka da sola a gidanka, ba lantarkin, an hana ka. Haka mutum zai ɗauki uban dare ba zai iya baccin kirki ba. Haka zai kwana cikin wannan yanayin. Kuma wannan bawan Allah shine sila, da shi da makamantansa wanda suke wawure, suke karkatar da kuɗaɗen da ake fita domin inganta lantarki, su ne sila. Ka kwatanta cewa kana da yaro jariri wanda aka haifa maka mai wata 1, ko wanda sabuwar haihuwa ne yau. In an saka shi cikin ɗaki zafi, in an fito da shi zafi, in an sa a net zafi, an fito da shi waje sauro. Haka za yaron kawai Allah za a yi ta fama, baka da lantarki, baka da sola, wataƙila sai da ta fama da farfita. In uwar ta yi bacci shi ga da sauro cije shi. Haka suka jefa mutane a cikin matsala. Kwatanta da wani mara lafiya da kake jinya a irin wannan tsananin zafin, yana buƙatar ingantaccen iska, babu fanka, sannan babu haske. Gari zai duhun dare zai shigo, magariba za ta yi, kaga gari ya yi duhu dindin. Kana tafiya baka sai da kake sa kafa ka fada cikin rami ka ji rauni, wala Allah ba ka balle. Duka ta dalilin waɗannan mutanen. Gidanka duhu, titinka duhu, babu wani guri da kake iya ganin haske, sai dai ka kunna wata fitila mai raunin haske, wacce ita ma ba za ta ɗau lokaci ba za ta mutu. In za ka je ban ɗaki cikin dare sai dai ka fito kana lalube. Duk su ne sila. Ta ina ne za ka iya tausaya waɗannan mutanen? Ta ina ne kake fatan rahamar Allah ga irin waɗannan mutanen? Wataƙila za ka ji ƙishirwa mai tsanani, ka nemi ruwan sanyi ka rasa. Baka da firij a gidanka, in kana da shi baka da wutar lantarki. Idan ka fita ka siya ba za ka samu mai sanyi ba, saboda me? Babu lantarkin. Haka za ka sha ruwa mai zafi ka kwanta. Idan gari ya waye haka za ka tafi ka sha zafin rana, gidanka zafi, waje zafi. Ka duba ƙananan gidaje, ka je unguwannin talakawa ka ga yadda ƙananan gidaje a wasu yankuna, za ka ga gida ɗan ƙuƙuf. Za ka ga gida, musamman irin gidajenmu na Kano, za ka ga gida ɗan ƙanƙane, gidan da bai fi ka kwatanta shi da ɗakuna biyu ba, kai wani gidan ma bai fi falo ɗaya a wani wajen ba. Sai ga an gidaje ƙuƙuf, wanda shi ma ne yana koma ne ga zaluncin irin waɗannan, domin hukumomin da ake ba su haƙƙi na kula da gine-gine sun yi sakacin da wato da ake kiran su dillalai suke awon igiya sama da yanda ya dace, a lalata hanyoyi, a yanka fili ba yanda ya kamata ba, ka gida ɗan ƙanƙane. To wannan ya sa mata suna yin bojo su fito waje da zafi. Mace tana so, wata shaidaniya ce tabbas, to amma akwai wanda wallahi suna da kamun kai, tsabagen zafi ne zai sa ka ga su sun yi turus sun fito waje. Wani wucin zaka wuce sai ka ga mace a soro tana ta fama, wata ma abin takaici kaga tana cire tufafinta, ba ta da inda za ta je ne. To kaga wannan duk alhakin yana koma ne ga irin waɗancan mutanen. Kaga mutum magidanci ba zai iya zama a cikin gidansa ba, da rana in ya dawo ba zai iya zama ba, sai dai je waje zauna a wajen wata bishiya. Idan dare yayi, maza sukan kai ƙarfe 1 na dare, wallahi wasu suna hira a waje in ana zafi, saboda tsananin zafin cikin gidajensu. Duka waɗannan mutanen su ne sila. Na faɗi irin wannan rayuwar da mu talakawa muke sha ta dalilin waɗannan mutanen dan a fahimci girman zunubin waɗannan bayin Allah. Ba dan Allah ya kawo liɗifin sola ba, to Allah kaɗai ya san adadin wato irin musibin da za su jefa mutane. Domin a baya mutanen da suke mutuwa, Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa waɗannan mutanen suka mutu. Domin zafi yana iya kashe mutane. Cututtuka da yawa ta dalilin zafi ne, sankarau ɗin nan duk ta dalilin su. Duk inda ka je a duniya yanzu rayuwa ta koma kan lantarki. Yanda aka raja akan wayoyin hannu, abubuwa da yawa da sun koma ga lantarki yanzu. Wa'annan bayan Allah inda sun ban mu da wutar lantarki wadatacciya, da mun yi ci gaba sama da haka. Lokacin ina kan agar bincike na karatu, ina takaicin lokacin da tun a lokacin ba ban yi auren farko ba, zaka ga na zo kana karatu, wani lokacin sai dai ka riƙa amfani da torchlight ka kunna. Tun a wancan lokacin, wani lokacin sai dai ka kawo, akwai wata fitila da aka yi wadda ake cewa wata caja mai ake cewa rechargeable lamp, wata fitila ce da aka riƙa yi a baya, wata jar ta ake riƙa. To yawanci fitilar da za ka kunna kai amfani da ita. Idan ba wannan ba, sai dai ka zo da fitilar kwai wacce ake kunnawa, ko ka siyo kendir ka kunna ka sa. Daga baya aka zo aka samu irin waɗannan fitilun da wato ake, me ake ce musu, waɗanda suke caji ɗin nan, waɗanda rechargeable lamps, fitilu waɗanda ake iya yi musu caji haka. To ana nan ana nan sai Allah ya kawo mana sola. Rufin asirin da muka samu kenan.
Ba don haka ba haka za mu rayu. Inji kuwa, fetur a tsadar da yake tsula tsiya yanzu, irin muguwar tsadar da fetur yake a yanzu, a wannan yanayin wa zai iya tada inji? A da talaka yana iya siyan fetur ɗin ya zuba, idan ya zuba ya tashi inji, Allah zai iya shan, wato zai sha mai na awa 3, awa 4 ba tare da wata damuwa ba. Inda da dare ne zai iya kula daga dare har gari ya waye. Amma yanzu hamshakan ma ba kowa ke tada inji ba. Ko da wani an san yana da halin zuba man, amma sauƙin sola da ya fi yawa da kasancewar yana da sauƙin hayaniya, duk da injinan ma inda wadata za a sai wanda ba su da ƙara. To amma dai akwai wanda suna da halin zuba man amma sun ƙi siyan injin, sun raja ga sola. To abin da kai ci, ire-iren waɗannan mutanen da suka azabtar da mu, waɗanda suke sace tattalin arzikin ƙasa, yanzu fa sololin ma sun sa musu ido, so ake wai a fara harajin sola. Ka duba tsabagen zalunci da fir'aunanci da ma rashin kan gado. Wutar lantarki kun hana mu, fetur ya yi tsada kun hana mu mu zuba a injinan mu. Yau Allah ya kawo kimiyyar da ta kawo aka yi ci gaban da hasken rana direct zai zo ya sauka akan panel, panel zai ba mu wadataccen haske wanda za mu samu lantarki mai amfani da shi. Shi ma sai ku sa ido ku zo ku ce sai an biya ku. Yanda kuke tura 'yan NEPA su riƙa bin gidajen mutane suna sallama da matan mutane, suna leƙuwa, suna tambayar kuɗin wuta. Wasu ma suna kwarkwasa da matan mutane su ce sai an biya kuɗin wuta, in ba haka ba su yanke. Haka kuma yanzu solan ma za ku sa haraji, duk wanda ya sa sola sai ya biya, saboda ranar ta uban wani ne a cikin ku. Maganar gaskiya, Najeriya wata irin ƙasa ce wacce ba na ji a duniya akwai irin ta a yanzu. Ƙasa ce da ta yi lalacewa da ta wuce duk yadda kake tunani. Da haka waɗannan mutane su ne matsalar Najeriya. Buhari ya cire shi, bincike ya gwamnatin Tinubu ta zo ta fara bincike, sai ga shi wannan Sale Mamman an sami shi da karkatar da kuɗin wutar Mambila da Zungeru kusan dala, wato kusan wato dala miliyan 25, wato naira biliyan 33.8. Bayan gurfanar da shi a kotu, kotu ta lissafo caji da yawa, wanda ƙarshe a kotu ta yanke masa hukuncin shekaru 75. To inda iskali yake, kamar da na faɗa, ya kai EFCC ta kama shi. Shugaban hukumar EFCC ya ce sun kama shi ne a Kaduna, wanda hakan yake nuna cewa a gidansa ne. Musamman ya ambaci cewa za su yi bincike a cikin gidan, ana gudanar da bincike. An kama Sale Mamman tare da wasu mukarrabansa biyu da suke ba shi kariya. To in muka duba abin, za mu ga cewa hukumar EFCC ba ta da hurumin kotu ta yanke hukunci za a tafi da mutum gidan yari kuma ta kama shi. To ta kama shi a name? Duk abin da za ta tuhume shi da shi, ai tuni kotu ta riga ta gabatarwa da kotu, kotu ta yanke hukunci. Wato hukumomi na jami'an gidan yaro suke da haƙƙin kama shi su saka shi a cikin wato ko prison. Sai dai hukumar EFCC tana da hurumin tsare shi gabanin su waɗannan jami'ai na wato gidan yari su karɓe shi. Misali nake baku, wanda in ana cikin yanayi na shari'a kenan. Misali, bayan an kai shi kotu za su iya komar da shi in yana hannunsu kenan. To amma shi wannan bawan Allah, cewa aka yi bayan kotu ta yanke hukunci da 'yan kwanaki aka kama shi. Daidai da abin da ya bayyana a gare ni, wallahu alam, bai halarci kotu ba. Kotu ta kan iya yin zama ko da wanda ake wa ƙara ake tuhuma bai halarci kotu ba, a kuma yanke hukunci, sannan kotu ta ba da sammaci na duk inda yake aje a kamo shi. Wannan shine abin da na fi ƙarfafa. Dalilin haka yasa hukumar EFCC ta bibiye shi, ƙarshe ta kama shi a Kaduna, aka kuma wuce da shi, wanda kai tsaye daga nan zai fuskanci tafiya gidan gyaran hali ne sakamakon mugun abin da ya aikata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan shine takaitaccen bayani game da shi Sale Mamman. Ba shakka akwai darussa da yawa a cikin abin. Daidai da yadda ku gani a cikin hotunan da muka saka muku, a ce mutum mai daraja wanda yake akan mukami irin wanda yake da babban ofishi, yake rubutu a watsa a sassan Najeriya, a tattaro kuɗi a turo, wanda yake da faɗa a ji, zai hau irin motar da ya so, ya hau jirgi irin wanda ya so, ya tafi inda ya so a duniya. Wannan ya zo wuce ana faɗuwa ana gaishe shi. Yau ga shi a hannun hukumar EFCC, hannayensa biyu a ɗaure da ankwa, ga shi riƙe da allo, wanda wannan allon da kuke gani akwai darasi a ciki. Wallahi abin da ya faru da su a duniya shine abin da zai faru a lahira. Kaga wannan allon, haka Allah zai zo, kamar da Allah ce: "Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura." Haka Allah zai bayyana kowa abin da ya aikata, yana ɗauke da abin da ya aikata a hannunsa, a wuyansa. Ko kuma a fito da shi, tunda an ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu, an ce a cikin jikin mutum yake, recording yake. Ranar lahira Allah zai fito da shi a matsayin littafi, a ce: "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Da haka wannan duniya misali ce zuwa daga na lahira. Da haka akwai darussa a ciki. Darasi na farko da za mu ɗauka shine, duk mutumin da jiya taka wani mukami yana zaton ba zai bar wannan mukami ba, ko yake taka wasu, ya sani cewa akwai ranar da kaskanci zai zo. Duk abin da ya sama sai yayi ƙasa. Yanzu wannan bawan Allah, mai ma ce da cewa laifi yayi aka kama shi, Kuma menene yau ɗin nan, wala Allah akwai mutanen da suke ƙarƙashin sa, in ya taɓa wulaƙanta wasu, yau za su yi masa dariya, su gan shi a mafi ƙasƙancin yanayi. Sun fi shi farin ciki, sun fi shi kwanciyar hankali, sun fi shi arziki. Zai kwana a ɗaure, su kuma suna rayuwa a cikin gari tare da iyalansu. Shekara 75 ai ba wasa bace. Duk da na san yana da damar yin appeal, akwai abubuwa da za su iya biyo baya na yafiya ko wasu abubuwa makamantan haka, a zo a ce an taƙaice waɗannan kwanaki. Ala ayi halin, wannan darasi ne. Darasi na biyu shine, duk mutumin da zai ci haram, ga hanya nan. In ba ɗaurin mutum, akwai na Allah. Ɗaurin mutum misali ne akan na Allah. A duniya ma kenan, Allah ya tona asiri, an zo da mutum ɗaure cikin sarƙoƙi. In duka waɗannan tuhume-tuhume da ake masa kotu ta tabbatar masa da su, to fa in an je lahira, abin da Allah ya sani shi ya fiya. Domin me? Kotu ba za ta iya gano duk abin da ya aikata ba, za ta gano iya abin da take bincike a kai ne. Idan tun da ya fara aikin gwamnati ya tara irin waɗannan zunuban, wa ya san irin ɗaurin da Allah zai yi masa ranar gobe alkiyama? To saboda haka, magana ta gaskiya, akwai ainihin wato darasi a cikin hakan. Sai kuma abu na gaba, ba zai yi kotu ta hukunci ta ce ana zargin wani da kaza, a yanke hukunci, kuma kai ka zo kana tuhumar kotu da cewa ba ta daidai ba. To sai dai mun san cewa a wannan gwamnatin, duk wanda ya ƙi yarda ya mara mata ba, yana fuskantar ana zargin gwamnatin tana matsin lamba wajen yawaita bincike. To bisa wannan, za mu iya kallon hakan a matsayin wato kamar wata izina ga sauran wato 'yan siyasa da duk wanda aka ba wani mukami. Duk yanda za a yi, ka yi ƙoƙarin an baka amana ka kiyaye, domin akwai ranar da wata gwamnatin za ta zo, ta iya ka saba ra'ayinta, ko dai ka bi ra'ayinta ka zauna lafiya, wannan ya zame maka kariya, ko kuma ka ƙi bin ra'ayinta, bincike mai tsanani ya bi kanka haka. Wataƙila a daidai lokacin da kake ganin za ka iya siyar da rayuwa domin al'ummarka, ka ƙi yin wannan gwamnati domin ceton al'ummarka saboda rashin yarda da salon mulkin wannan gwamnati, ta yadda wala Allah ko za a baka wani abu ba za ka karɓa ba. To a irin lokacin kana da wani kashi a gindinka da in aka buɗa, ko dai ka haƙura ka bi gwamnatin ko da ranka baya so, ko kuma ka ce ba za ka bi ta ba, a buɗe wannan abin ta bayyana kai mutumin banza ne sama da ita kanta gwamnatin da kake ƙoƙarin yi wa tawaye. To saboda haka wannan darasi ne. Da haka wajibi ne mutane su riƙa tsayawa akan halaliyarsu. Dukkan abin da zaka ci da abin da zaka sha, ko menene shi, in kai haƙuri zaka samu ta hanyar halal, ba sai ka bi ta hanyar haram ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga bakar kaddara, ya kare mu daga kwaɗayi da karkata zuwa ga son zuciya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala muna gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.